Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. A can ɓangaren su Umma kuwa, Umma ta cimma Abba a ɗaki yana shirin zuwa wurin aikinsa. Hankali tashe ta shigo cikin ɗakin riƙe da wayarta a hannu. Kallo ɗaya Abba ya yi mata ya gano tsantsar damuwar da ke shimfiɗe a kan fuskarta. Dakatawa ya yi daga sanya safarsa ya ce, "Karimata, lafiya kike kuwa? Me ya faru kuma na ga fuskar ki ɗauke da damuwa?" Ta ce, "Abba, wallahi tun ɗazu nake ta kiran 'yar Karimatu, amma ta ƙi ta ɗaga, shine nake tunanin anya lafiya take kuwa?" Murmushi kawai Abba ya ya ci gaba da sanya safarsa. Can ya ce, "Karima, kina da gajen haƙuri inda ya kan 'ya'yanki ne. Yanzu nan Fadima ta ƙi ɗaga wayar shine kika shiga cikin damuwa? Dan Allah ki yi mata uzuri mana, kila ba ta kusa da wayar ne. In banda abinki ma, ke kanki kin san yadda kuke waya a da da yanzu ba zai taɓa zama ɗaya ba, saboda yanzu ta koma ƙarƙashin wani ne, ma'ana mijinta, wanda a yanzu ya fi mu iko a kanta, kuma ya zamar mata dole ta dinga yi masa bautar aure. Don haka abin da nake so da ke shine ki dan ƙara haƙuri, na san muddin ta zo ta ga miss call ɗinki dole za ta neme ki." Ta ce, "A'a, ni dai hankali na zai fi kwanciya idan ka kirawo mana mijinta mu ji daga gare shi. Ya san idan bai yi mata abin da take so ba, to tabbas ba ta shafa masa lafiya ba." Ɗaukar wayar sa ya latso Mahmud ɗin, tafa suke a cikin mota, duk hankalinsa a tashi. Babu abin da kake ji illa sautin kukan Fadima da ke tashi a hankali. Duk wani irin salon rarrashi babu wanda Mahmud bai yi mata ba, amma ta ƙi ta yi shiru. Haka ya haƙura ya ƙyale ta, amma sosai yake jin kukan nata na dukan zuciyarsa. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara, da hanzari ya lalubo ta daga aljihun wandonsa. Abba shine abin da ya gani yana rawa a jikin sikirin ɗin wayar, gabansa ne ya ji ya ba da ras. A ruɗe ya dubi Fadima ya ce, "Baby, wallahi Abba ne yake kira na, ko dai kin kira kin faɗa musu abin da ke faruwa ne?" A lokaci ɗaya ni kuma na tsaye da kuka na jin abin da ya fito daga bakinsa. Wani mugun kallo na watsa masa, kana na haɗiye wani yawu. Na ce, "Tun da garin Allah ya waye, ka ganni riƙe da waya a hannuna, balle ka yi tunanin ko na kira na faɗa musu? Yanzu ma dube ni da kyau, babu wayar a tare da ni. Tashin hankali ya sa na manta da ita a gida." Wani sassan ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ɗaga kiran, wanda kirs ya rage ta katse. Bayan 'yan gaishe-gaishe, Abba ya ce, "Don Allah sarki na, ka yi haƙuri na takura maka da sassafen nan. Wallahi mahaifiyar Fadima ce take ta kiranta a waya tun ɗazu amma bata ɗaga ba, shine ta sanya na a gaba akan dole sai na kira ka miji daga gare ka ko lafiya." Wayyo Allah, yanzu ya zai yi? Yanzu sai ya yi wa sarkinsa ƙarya a gaban ‘yarsa? Wani ɓangare na zuciyarsa ya ce, "To ko ya ka iya, ai ya zame maka dole ka yi masa ƙaryar don kada ka tada hankalinsu, musamman ma na mahaifiyarta." A hankali ya ce, "Allah sarki Abba, ni na ɗan fita ne, amma na baro ta a gida tana bacci bata tashi ba. Kuma wayarta a silent take, shi yasa kila bata ji ringin ɗin wayar ba, amma na tabbatar idan ta tashi za ta neme ku da kanta." Abba ne ya sauke gauran numfashi ya ce, "Ni kaina na yi tunanin hakan, kuma na yi iya bakin ƙoƙari na wajen fahimtar da uwar, amma ta ƙi ta gane. Madalla, na gode ɗana, a yi ni lafiya." Daga haka suka yi sallama. Abba ya dubi Umma ya kora mata bayani. Ta ce, "Ikan Allah, bacci sai ka ce baccin mutuwa, ko da wayar tata a silent take ai ya kamata a ce ta ji vibration." Abba ya ce, "Idan yana meeting mode kenan ko? Dan idan aka ce miki silent to ai kin san wannan kwata-kwata ba a jin ƙararsa. Meeting mode ne kawai take da vibration." Shiru ta yi masa bata ƙara cewa komai ba, dan yanzu dai hankalinta ya dan kwanta tunda yar tata tana nan lafiya kalau. Me yasa zaka yi masa ƙarya? Me yasa baka faɗa masa abin da ke faruwa ba? Idan ya so ya raba auren da ya ɗaura dan kowa ma ya huta da tashin hankali. Cike da mamaki yake kallanta, ya ce, "Yanzu baby na sai ki rabu da ni akan abin da bai taka kara ya karya ba? Ina ce ke ce da bakinki kika faɗa min a daren jiya cewar duk rintsi duk wuya kina tare da ni, kuma kika ce min har kin soma jin sona a ranki. Amma yanzu me yasa kike tunanin mai da hannun agogo baya? Ina ce mun wuce wannan waran ko?" A fusace na ce, "Ai kai ne kake ƙoƙarin saka ni na koma bayan, saboda ban ga alamun zaka taɓaka komai a cikin wannan al'amari ba. Ka tsaya kawai ana ta zagi na, har fa asiri aka ce na yi muku.
Amma ka kasa furta komai, kawai ka tsaya kana kallo na sai ka ce wani zarare. Ya ce, "Baby, I'm very sorry. Abin da nake son ki fahimta shine idan babba yana magana bai kamata ka katse masa hanzari ba, saboda hakan na nufin rashin kunya ne aka yi musu, balle ma Momi. San ba ta ƙaunar tana faɗa kai ma kana faɗa. Ta fi son a ce koda kana da gaskiyar ka, ka yi shiru da bakinka har sai ta gama kafin ka soma naka bayanin. Shi yasa ta ƙara fusata da kika tsoma baki kika katse mata hanzari. Sai a yanzu ne na fahimci dalilinsa na ƙin kare ni a lokacin da ake ta ci min mutunci, sai kuma na ga cewa da gaskiyarsa bai kamata a ce na tsoma baki a cikin zancen nan da nan ba. Da haka muka ƙaraso gidan Baba Mu'azzam ɗin, zuciyata sai harbawa take yi da sauri-sauri. Baby na, kwantar da hankalin kin ji?" Ya faɗa hakan a lokacin da muka fito daga cikin motar. A cikin gidan Baba Mu'azzam kuwa, gida ne da ya kace mai da rigima. Ita Momi ruwan bala'i take zazzagawa Baba Mu'azzam, tana yi 'ya'yanta ma na taya su. Safirin kuwa sun kasa jurewa rashin kunyar da Sakaira suke wa mahaifin nasu, don haka gabaki ɗayansu ne suka taso suka shiga cikin faɗan. Gidan sai ya raɗa kacamewa da hayaniya. Gwaggo Ladidi kamar ta san za a yi rigima shi da ta zo da wannan safiyar. Dan su Momi a nan suka cin mata. Har da ita Gwaggo Ladidin Momi ta haɗa a ciki, wai sun haɗa baki sun munafurce ta. Sai da kakar rigima ta ɗauko jibgegiyar dorinarta sannan kowa ya shiga taitayinsa. Kallon Momi ta yi wacce take tsaye sai girgize-girgizen jiki take yi, fuskar nan tata cike da ɓacin rai ƙarara. Kakar rigima ta ce, "Haba Binta, da girman ki kike abu sai ka ce wata yarinya. Abin da yara za su yi ki yi musu faɗa shine ke kike yin sa da hankalinki da kuma wayanki. Ina wani amfanin tashin hankali a nan? Abu ne da idan an zauna to kuwa tabbas za a fahimci juna, amma kin zo kin tasa bayan Allah a gaba kina haushi kamar kare, kin hana su ma su yi bayani saboda tsabar masifarki. Wallahi Binta, ni mamakin wannan bakon halin naki nake yi, dan san ba haka kike ba da. Dan Allah ina roƙonki, idan har kin zo ne ki maida min da gida ya zama filin yaƙi, to tun wuri ki hanzarta barin gidan nan, dan ba zan taɓa bari ki raba min kan zuri'a ba. Idan kuma da maganar fahimta ce kika zo, to maza samu wuri ki zauna a yi maganar a tsanake. Idan kuwa ɗayar ne, to maza maza ki fice min daga gani tun kafin na buɗe idanuwa na." Duk iya shegen mutum da kuma bala'insa, to kuwa bayan kakar rigima yake, ko kaɗan ba ta ɗaukar ƙaniya. Haka ya sa Momi ta sassauta rigimarta ta nemi guri ta zauna. A daidai lokacin su Muhammad suka shigo, suka yi sai aikawa Fadima da kallon banza suke yi. Dan babu damar magana, kakar rigima ta kasa ta tsare. Ni kuwa kallo ɗaya na yi wa dukkan halittun da ke cikin makeken falon, kana na yi saurin sun da kai na ƙasa saboda wani irin kallon banza da sakar suke jifa na da shi. Cike da murna sa Afrin suka miƙe suka rungumo ta. "Oyoyo anti Zaran mu, sanda zuwa," haka suka faɗi a lokacin da suka cika ta. Ni kuwa har ga Allah na ji daɗin wannan tarbar tasu, at least akwai masu sona a cikin dangin mijina, kuma hakan da suka yi zai tabbatar wa da Momi cewar idan su sun ƙi ni, to ko a cikin zuri'ar su akwai masu ƙaunata don Allah. Ɗaya bayan ɗaya na bi manyan ina gaida su suna karɓa. Momi ce kawai ban yi kusa da ita ba don ba na son ta yi min wulaƙanci. Kakar rigima ce ta riƙe haɓa ta ce, "O ni Aishatu. Daga tarewar amarya jiya jiya shine har kin soma saka kafafu kina fita, ko da yake ko kaɗan ban ga laifinki ba, uwar mijinki ce ta taso ki a gaba da tashin hankali." Ta faɗi hakan tare da nuna Momi. Ita kuwa Momi kawar da kai ta yi gefe tana mai cike da jin haushin cin mutuncin da tsohuwar take yi mata a gaban 'ya'yanta da kuma surukarta. Wuri na samu a kusa da su Afrin na zauna, shi kuma uban gayyar kusa da su Usi ya zauna. Ko ina yayi tsit ana sauraron bayanin da zai fito daga bakin baba. Baba ne yayi gyaran murya ya soma magana a karon farko tunda muka shigo. "Binta, dama ina da niyyar kiran ki ki zo a yi magana ta fahimta, sai gashi kin yi saurin ji, tunda dama can auren ba abin boyewa bane, dole ne a ji shi daga bakin mutane." Nan ya dan dakata, can ya ci gaba da faɗin zancen kuma wai ita Fadimar budurwar Mubarak ne, shine ni ban san da wannan ba. Abin da kawai na sani shine yaro ya zo ya same ni akan cewar yana son na shige masa gaba na nemar masa aurenta ba tare da sanin ki ba. Sosai na yi mamaki da jin wannan furucin nasa. Ko da na tambaye shi ce min yayi wai dan ba kya ƙaunar yarinyar ne, amma bayan auren sai a kira ki a fahimtar da ki. To ni abin da ya saka na amince zan shige masa gaba shine yarinyar da ya samu yar babban gida ce mai wadatacciyar tarbiyya, yar kuma wani amini na ne, shi yasa kai tsaye na shige masa gaba dan ba zan so a yi asarar mace ta gari ba. Sau uku ina tambayarsa cewar da fatan sun daidaita kansu da yarinyar dan ba na son a samu wata matsala, sai ya ce min eh sun daidaita, amma ni ban san cewar ita yarinyar budurwar Mubarak bace da ban yi gangancin saka kaina a cikin wannan al'amarin ba. Kai Mahmud, an yi haka ko ba a yi ba? Ya yi wa Mahmud wannan tambayar yana mai jiran ya ji ta bakinsa. A hankali Mahmud ya ce, "Eh, an yi haka baba." A nan ya kwashe labarin komai tun daga farkon soma haɗuwarsa da Fadima a Kano zuwa bin su da ya yi, har.
Har karɓar tayin aikin da ya a ABU da ya yi saboda ya koma kusa da ita, da kuma diramar da suke ta sha da Mubarak a kanta, komai sai da ya faɗa musu ba tare da ya rage ko gishiri a ciki ba. Wuri ne ya ruɗe da tofe-tofen albarkacin bakunan mutane, wasu na cewa ya ci amana, ko kaɗan bai kyauta ba, a yayin da wasu ke cewa haka Allah ya kaddara, ita ce matarsa, ba rabon Mubarak ba ce. A nan take kuwa baba ya shiga zuba musu nasiha mai ratsa zukata da kuma nuna musu cewar tun filazal haka Allah ya rubuta cewar Fadima matar Mahmud ce ba Mubarak ba, kuma ai ba abin tir bane tunda akwai aure a tsakaninsu. Nan yayi nasiha sosai wanda har hakan ya sanya Momi zub da makaman yakinta, daga ita har 'ya'yan nata hawaye ne ke ta shatato mata a saman kunci. Ni kuwa rayuwata babu abin da na tsana illa na ga uwa tana zub da hawaye akan ɗanta. Babu zato babu tsammani sai kawai gani na suka yi na miƙe na nufi wurinta. Tsugunnawa na yi tare da amfani da gefen mayafina na shiga goge mata hawaye ina cewa, "No umma na, please don't cry akan abin da ɗanki ya yi miki. Kina da right ɗin da zaki umarce shi da ya sake ni idan har ba kya son wannan auren." Ban da magana ta ba, kawai wani ɗan marayan kuka ya kubce min. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Momi ta yi saurin rungumo wani tsama jikinta ta ce, "'Yata, ba wannan ne ke damuna ba yanzu. Damuwa ta yanzu shine yadda Mubarak zai karɓi zancen idan ya dawo. Idan ba haka ba ni wallahi na karɓe ki hannu bibbi a matsayin sarakata." Gabana ne ya yanke ya faɗi jin ta ambaci sunan Mubarak. Na manta cewar akwai sauran rigima a gaba. Ya salam, wannan wace irin sabuwar rayuwa ce na shiga? Cika ta nayi a lokacin da na ji baba na ƙoƙarin magana, ya ce, "Fadima, kina son Mahmud?" Kallon shi Mahmud ɗin nayi, na ci sa'a kuwa shi ma ɗin ne yake kallo. "Amsa zaki bani, ba cewa ne ki kalle shi ba, kuma gaskiya zaki faɗa min, kar ki cuci kanki. Idan har ba kya son sa to ki fito fili ki faɗa wa kowa." Mahmud kuwa ƙura mata idanuwa yayi a yayin da zuciyarsa ke harbawa da sauri sauri. Kar fa Fadima ta ce ba ta son sa, don a gaskiya ba zai iya ci gaba da rayuwa idan babu ita kusa da shi ba. "Eh baba, ina son sa kuma na amince zan zauna da shi har ƙarshen rayuwata." Wata sassanyar ajiyar zuciya Mahmud ya saki tare da yin hamdala a cikin zuciyarsa. Baba ne ya ɗan muskuta ya ce, "Alhamdulillah, dama abin da nake son ji daga gare ki kenan, don haka abin da nake so da ku shine kada kowa a cikin ku ya sake ya kira Mubarak ya fesa masa zancen, ku jira har ya dawo. Duk ranar da ya duro garin nan, dan Allah Binta ki kira ni, zan zo na nutsar da shi tare da fahimtar da shi. Ita ma matar tasa ku gargaɗe ta da kyau, kar ta kuskura ta faɗa masa." Kowa ya amsa da yaji kuma za a kiyaye. A nan aka shiga neman gafarar juna, suka nemi gafarar Fadima da Mahmud da kuma cousins ɗin nasu. Mahmud ya nemi gafarar mahaifiyarsa, sannan aka soma watsewa. Sai da Momi ta ja Hajiya Fa'iza cikin ɗaki ta ce mata ta san irin abokan da za ta dinga faɗa wa sirrinta, don gashi gashi abin da Hajiya Rabi ta ce Hajiya Naira ta gaya mata. Ta yi mamaki ƙwarai da gaske don Hajiya Naira har rantsuwa ta yi mata akan babu wanda zai ji wannan labarin. Ashe sai da ta je ta faɗa wa Hajiya Rabi, kwafa ta yi ta ce za su haɗe ne da Neran. Momi ta ce, "A'a, ki barta, kada abu ya zamar muku rigima. Ni dai kawai na gaya miki ne don ki san irin ƙawayen da kike tare da su, sannan ki rage gaya musu komai naki." Ficewa ta yi abinta. A waje ma sai ta sake neman gafarar Fadima. Fadima ta ce, "Haba momi na, ni fa baki taɓa yi min komai ba, idan kuwa har kin yi to na riga da na yafe miki tuntuni." Sosai momi ta ji daɗin zancen nata, a take a nan ta ji Fadimar ta samu wani gurbi a cikin zuciyarta. Bayan sun kai gida kuwa Mahmud ne ya rasa inda zai saka kansa don murna, ya ce da Fadima, "Baby na, ban taba tunanin cewar komai zai zo mana da sauƙi haka ba. Na aza ko sai an yi yaƙin duniya na uku kafin komai ya lafa, sai gashi komai ya zo mana da sauƙi. Addu'a kenan ba ta taɓa faɗuwa a ƙasa. Yanzu sauran mana Mubin, Allah ya sa ya fahimce mu." A hankali na amsa da amin. Ya ce, "Oya, maza ki kira su Umma, amma dan Allah na roƙe ki kar ki sanar da su komai, ki koyi ɓoye sirrin mijinki, kin ji?" Murmushi ne na ce, "Haba, ai duk wata ƴa mace mai fallasa sirrin mijinta doluwa ce kuma da sauranta yasan." Light kiss ya sakar min akan leɓe na ya ce, "Thank you matata, I love you so much my Zara." Cike da jin daɗin sunan da ya ambato gare ni na ce, "I love you too my Janna." Umma ta na kira wacce muna gama gaisawa ta rufe ni da faɗa, wai dole ne na ajiye wannan baccin safen a gefe wanda ya riga ya gama bi min jiki. Ta ce idan ban kama jiki na watsar da ƙiya a gefe ba, na dinga kula da mijina, to kuwa namiji shi babu ruwansa, idan ya ga ba kya masa abin da yake so to ko yana iya banka miki kishiya wacce za ta zo ta dinga kula da bukatunsa da kuma tattalinsa. Ke kuwa a watsar da ke a gefe ki koma yar kallo. Mun jima tana min nasihu mai ratsa zuciya, daga bisani muka yi sallama. Shi ma abbana na Kira shi mun gaisa, har yake labarta min irin yanayin da Umma ta shiga a lokacin da take ta kira na amma babu amsa. Dariya na yi sosai tare da jin wani irin soyayyar Umma ta na ratsa jinin jikina. Kai tsaye na latso nambar Aisha ta, ita kuwa a wannan lokacin fitowar ta kenan daga wanka. Tana gaban madubi tana taje kanta, so take ta je ta ga ɗakin Suhaima. Wayarta da ke gaban madubi ta ji ta ɗauki kiɗa, da hanzari ta kai hannunta ta ɗauka. Fatina shine sunan da ta gani yana rawa akan screen ɗin. Gabanta ne ta ji ya ba da ras. Jefar da kum ɗin hannunta ta yi tare da miƙewa da sauri, har jikinta na ɗan rawa don tsananin tsoro da kuma fargabar abin da za ta ji daga sahibar tata. "Hello Fatina," haka ta faɗa cike da in'ina a lokacin da ta ɗauki wayar. Bushewa da wani irin dariya na yi, don na san abin da take yi wa wannan rawar muryar, wato a tunaninta tsantsar tashin hankali za ta tsinta daga gare ni, shi yasa take cike da tsoro. Allah sarki mai Ayush. Komai ya yi caccas a halin yanzu. Na ce, "Malama, idan za ki daidaita muryar ki to tun wuri ma ki daidaita, don ni yanzu babu abin da nake so sama da mijin da kuka hana min saninsa tun wuri sai a ƙwararren lokaci." Kwashe komai na gaya mata tun lokacin wucewarsu da kuma tarewata da kuma rigimar mu a daren farko, sai kuma sabuwar rigimar su Momi da kuma zuwan mu gidan Baba Mu'azzam da kuma nasihunsa a gare mu, sai kuma sulhun da aka nema. Wani wawan ajiyar zuciya Ash ta sauke cike da murna ta ce, "Wayyo Allah Fatina, ina zan saka kaina dan murna. A gaskiya na ji daɗi ba kaɗan ba da har kika haƙura kika rungumi mijin ƙaddarar ki. Fatina, ki yarda da ni, wallahi Mahmud shine kalar ki ba Mubin ba. Wallahi ni da ma can ina miki kwaɗayin aurensa, sai gashi lokaci ɗaya Allah ya amsa addu'ata ya zama mallakinki. Yanzu dai addu'ar mu shine Allah ya sa Mubarak ya fahimce ku ya kuma gane cewar wani baya taɓa auren matar wani, haka zalika wata bata taɓa auren mijin wata." Cike da sanyin murya na amsa mata da amin. Ta ce min tana shirin zuwa gidan Suhaima ne. Na ce yanzu muna gama waya da ita zan kira ta. Nan muka yi sallama. Ni ma a halin yanzu babu abin da nake so kamar matata wacce naki bayyana kaina a gare ta sai a ƙwararren lokaci. Da sauri na waiga tare da watsa masa wani irin kallon soyayya. Ware min hannayensa na yi, a hankali ya furta, "Baby na, ina buƙatar hugging ɗinki." Babu ɓata lokaci na isa gare shi tare da faɗawa jikinsa, sannan a hankali ya mai da hannayensa ya rufe yana mayar da ƙanƙame ni. Kunnuwa na da ke saman ƙirjinsa yasa nake iya jin yadda zuciyarsa ke bugawa da sauri-sauri. A hankali na limshe idanuwa na ina mai jin wani irin son sana ratsa jikina. Ash cike da farin ciki ta latso silida da Fresh take labarta musu zancen Fadimar. Su ma ɗin sosai suka yi murna tare da yi musu fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah ya sa Mubin ya fahimce su. Cike da rawar jiki ta miƙe tana faɗin, "Momi, kunnuwa na sun kasa gazgata zancen da kike min, ta ya za a yi zaran mu ta rikide ta zama matar ya Mamo? Abu sai ka ce ma a wasan kwaikwayo." To wannan maganar da nake miki wasan zahiri ne ba na kwaikwayo ba. Fadima dai a yanzu matar Mahmud ce wacce ya ɓoye mana aurenta da ya yi, a cewar Momi. Cike da al'ajabi Hanan ta ce, "Tabɗijan. A gaskiya Momi, Fadima da ya Mamo sun ci amanar mu. Fadima ta manta cewar ita ce farin cikin mijina, shine dan ta ruguza wannan farin cikin nasa ta tashi ta auri ya Mamo. Dama can ni na sha faɗa wa Mubarak cewar ni fa ina ganin kamar Fadima ba ta ƙaunarsa kamar yadda shi yake hauka a kanta, amma sam ya ƙi saurarenta saboda makauniyar so da ya rufe masa ido. Yanzu ga irin ta nan ta tashi ta aure masa ɗan uwa wanda na tabbatar ba ƙaramin yaƙi za a yi ba idan ya dawo garin nan." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.